الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قدره ومقداره العظيم.
صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
هو سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shine shugabanmu annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin bayanin da ya waye Muhammadu Rasulullahi. Na'am.
بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصي. ونسبه الشريف صلى الله عليه وسلم مشهور ومكتوب في كتب السيرة النبوية. وقد ذكرت هذا النسب الشريف في ألفيتي فقلت: فيا حبذا تلك نسبة لها رسول الكريم من الكرماء، بدا أفضل الكون وهو كريما من الأكرمين فلا انتمائي. محمد ابن لأبو الإله فعبد المطلب هاشم أبائي، وعبد المنافي فنجل القصي كلاب بن مرة أهل الكسائي، وكعب يليهم فابن لؤي وذا ابن غالب ففحر الأولائي، أبوه فمالك ابن لنضر كذاك كنانة أهل الضياء، خزيمة ابن لمدركة فإلياس ابن مضر اهتدائي، نزار فنجل معد فخذا هو ابن لأننا أهل الصفاء. وقد انتهى نسبة المصطفى إلى إسماعيل ليس برأي. نبي الإله فابن النبي وذاك الخليل أبو الأنبياء، فذي نسبة من أبي المصطفى بل تليهم فأمه ذات النقاء، فآمنة ابنة وهب فخذا فعبد المناف من الفقراء، وذا ابن زهرة ابن الإله إلهي فتتل عليه أبائي، قد اجتمع أمه وأبوه
لدى الكلاب بلا إجساء.
وصل على وسلم صلاتي
المصطفى وأصلي صلاة بدون Na'am, shine shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bin Abdullahi dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi dan Hashim dan Abdul Munafi dan Qusay. Nasabarsa mai girma maɗaukakiya sallallahu alaihi wasallama shahararriya ce, a bar rubutawa ce a cikin littattafan sira na malamai. Ni ma na ambaci wannan nasaba mai girma a alfiya na ce, muje.
فيا حبذا تلك نسبة طه.
Ya madalla da zirin nasabar nan ta ɗaha.
رسول الكريم من الكرماء،
Karimu shi manzo ne mai girma, rasulun karimun shi manzo ne mai girma, min alkurama'i daga manya-manyan bayan Allah masu girma ya fito sallallahu alaihi wasallama.
من الكرماء. بدا أفضل الكون.
Ya bayyana halin kasancewarsa a falalar kauni mafificin kasantattu.
وهو كريما.
Halin kasancewarsa kuma babba ne mai girman daraja karimi.
من الأكرمين.
Da ya fito ya zo daga masu girma su ne iyaye da kakanni.
فطاب انتمائي، فطاب انتمائي.
Mijin gida na manzon Allah ya yi daɗi ya yi tsarki sallallahu alaihi wasallama.
محمد
Annabi Muhammadu ilahi shi ne ɗan Abdullahi.
ابن لعبد الإله وعبد المطلب
Shi kuma Abdul Muttalib shi ne baban nan na Abdullahi.
هاشم أبائي،
Hashim kuma shi ne baban Abdul Muttalibi, su ne iyaye ga manzo Allah.
وعبد المنافي
Sannan Abdul Munaf shi ne baban Hashimu.
فنجل القصي.
Shi kuma ɗan Kusayyu.
كلاب
Shi kuma Kusayyu ɗan Kilabu.
بن مرة
Shi kuma Kilabu ɗan Murrata.
أهل ارتقائي.
Ƙa'i wa'annan mutane su ne ahalin ɗaukaka radiyallahu anhum.
وكعب يليهم.
Sannan Ka'abu yana bi musu shine baban nan na Murrata.
وابن لؤي.
Shi kuma ɗan Lu'ayyu ne.
وذا ابن غالب
Wancanan ka Lu'ayyu ɗan Galibu ne, shi kuma Galibu ɗan Fihiru ne wanda suke Maɗaukaka.
ففهر الأعلى. أبوه فمالك.
Baban Fihiru shi ne Maliku.
ابن لنذر.
Maliku kuma ɗan Nazaru.
كذاك كنانة.
Nazaru kuma ɗan Kinanatu.
أهل الضياء.
Wayannan su ne ahadin haske.
خزيمة ابن
Sannan Kuzaimatu ɗan Mudarkata ne.
بل
Bari kuma Mudarkata ɗan Iliyasu ne.
مضر.
Shi kuma Iliyasu ɗan Mudaru ne.
ابتدائي.
Ɗan uwa, ka shiryatu ka gane nasaba da sunayen kakannin Annabi Muhammad.
نزار.
Shi ko Nazaru shi ne baban Mudaru, shi kuma ɗan Ma'addu ne.
ذا.
Ku riƙi wannan nasaba, ya ku ‘yan uwa.
هو ابن لأدنان.
Ma'addu kuma ɗan Adnanu ne.
أهل الصفاء.
Ahadin tsarkaka.
بل انتهى نسبة المصطفى.
Nasabar Mustapha nan na ciɗe.
إلى إسماعيل.
Wancananka kuma izuwa Ismailu ne.
ليس برائي.
Babu musu a cikin nasabar Annabi a nan ta zo ta haɗu da Annabi Ismailu.
نبي الإله.
Annabi Ismailu annabin Allah ne.
ابن النبي.
Ɗan annabin Allah ne.
ذاك الخليل.
Shi ne Khalilu, shi sa muke cewa Annabi Muhammadu shi ibn al-anbiya'i ne wal awliya'i. Duk wanda ka ji an ambata a nan baka ji an ce annabi ba ne, to waliyin Allah ne. Dukkanin su mutanen Allah ne, tsarkaka ne, ba wani mai bautar gunki a cikin da muka ambata. Dukkanin su masu sujada ga Allah ne, saboda Allah ne ya faɗa nuqallibuka fi sajidina. Wayannan duk waliyai ne, ga kuma annabi a ciki, shine Ismail.
وذاك الخليل.
Shine Khalilu, shine baban annabi, dan annabi.
أبو الأنبياء.
Uban annabawa Ibrahim Halilu.
ففيه نسبة من أبي المصطفى.
Wannan nasba kenan ta baban Mustapha sallallahu alaihi wa sallama.
بل تريبا.
Bari kuma mun cirata nasaba ta babarsa tana bibiyar wannan baban nasa kuma ita ce Sayyida Amina, ma'abociyar tsarkaka.
فآمنة.
Ita ce Sayyida Aminatu.
بنت وهب.
Yar Wahabu.
وأوذى.
Saboda haka ku kiyaye wannan.
عبد المنافي.
Sannan Abdul Munafi.
من الحضرات.
Ina daga cikin mutanen ƙabilar Hudaru.
وذا ابن زهرة.
Wancanan ka Abdul Munafi ɗan Zuhurata.
ابن الكلاب.
Ɗan Kilabu, kaga sun haɗu da manzo Allah kakansa na Kilabu.
إلهي.
Ya Ubangiji na Allah.
فتجزل عليهم عطائي.
Ka gwaɓaɓa girma da baye-baye ga waɗannan dattijai kakannin manzo Allah.
قد اجتمعا.
Hakika ummuhu, babu maman Annabi, wa abuhu da babansa, hakika sun haɗu a nasaba ladazan Kilabu nan ga wannan Kilabu, shine kakan manzo na biyar ɗin nan.
بلا اقتداء.
Babu wani takaitawa, haka lamarin yake.
فصل.
Rabewa insha Allah. Wannan shine fassara la ilaha illallah. An ji la ilaha illallah, to Muhammadu Rasulullahi. Shi nasa abin da faɗi kai, bari ma muka tsunduma, bari ma ka ji fasalin da za a yi don ka daɗa gane waye manzon Allah.
فصل في ذكر نبذة يسيرة من سيرته صلى الله عليه وسلم.
Fasali kenan cikin ambatan nubza, yanki ɗan kaɗan ƙanƙanuwa daga sira ta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقد يجب معرفة سيرة ذاك النبي الأعظم والرسول الأكرم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم لكل من يدين بدين الإسلام، فأردت وأحببت أن أصدر وأذكر تلك السيرة الشريفة هنا لمناسبة ذلك في هذا الموضوع العظيم، وهو معنى شهادة أن محمد رسول الله. وقد ذكرت تلك السيرة الجليلة مجملة، وقد راجني إيجازه تلك السيرة النبوية الشريفة السيد محمد عواد في كتابه حياة الإسلام، فقال رحمه الله.
To a cikin wannan fasali ne na ce hakika yana wajaba sanin sira ta manzo Allah, sirar wannan babban wancananka annabi babba mafi girma, annabi mafi girma kuma manzo mafi girma da ɗaukaka, shine annabinmu shugabanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya wajaba, yana wajaba ga dukkanin wanda yake addini da addinin musulunci ya san tarihin manzon Allah.
Wajibin duk musulmi san tarihin manzon Allah da sirarsa gwargwadon yadda zai iya, nan yana da faɗi abu. Shi ne na ce na yi nufi kuma na so a nan na gangaro na ambaci tilka sira a sharifa, wato wannan tarihi ko sira ta annabi maɗaukakiya, saboda dacewar wannan a wannan mauru'i mai girma, shine na ambatar ma'anar shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Haƙiƙa na ambaci wannan sura a dunkule a ainihin a nan saboda yadda na ga ta ƙayatar da ni ambatan da wannan Sayyidi Muhammad Awad yadda ya ambaci sirar nan ta manzon Allah a dunkule a taƙaice, ta ƙayatar da ni a cikin littafin Hayatul Islam ɗin nan wanda ya su'ali da jawab.
نعم.
Saboda haka sai na ɗauko wannan sirar na ambace ta a nan da abin da ya ambata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال رحمه الله:
Allah ya rahama gare shi ya ce,
اذكر لنا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم
ambata mana sira ta annabi sallallahu alaihi wasallama a dunkule.
مجملة. جاء.
Ya ce jawabi akan wannan tambaya.
ولد النبي صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة، ورضع في بني سعد، ورضعته حليمة السعدية، ومكث عندها 4 أعوام، ثم ردته إلى أمه فحضنته.
Annabi an haife shi a Maka sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma an shayar da shi a Bani Sa'ad a Ɗa'ifa kenan. Sai da Halimatu Sadiya ce ta shayar da shi. Ya zauna wajenta shekara 4 tana ta ganin albarkatu da darajoji. Sannan daga baya ta dawo da shi zuwa mahaifiyarsa sai da Amina, ta ci gaba da rainansa.
إلى أن توفيت وهو ابن 6 سنين، فكفله جده عبد المطلب، وكان يقول: ليكونن لابني هذا شأن. ثم مات جده وهو ابن 8 أعوام.
Sannan kuma wato ta raine shi har zuwa lokacin da ta yi wafati. Sannan manzo Allah yana da shekara 6, sai kakansa Abdulmuɗallabi na wajen babansa, baban Sayyidi Abdullahi, ya ci gaba da rainansa. Ya kasance kakansa Abdulmuɗallabi yana faɗa yana cewa da sannu sha'ani mai girma, babban sha'ani zai kasance ga ɗana wannan. Sai shi kuma kakan nasa ya mutu yana annabi yana da shekara 10, yana da shekara 8.
فكفله أمه أبو طالب.
Na'am.
فأحسن كفالته وأحبه شديدا، حتى كان لا ينام إلا إلى جانبه ولا يخرج إلا معه. وكان صلى الله عليه وسلم عند أمه مثل القناعة والبعد عن اللهو واللعب، فكان إذا حضر وقت الأكل جاء الأولاد يختطفون وهو قانع بما رزقه الله سبحانه وتعالى. وكان صلى الله عليه وسلم أحسن قومه خلقا وأصدقهم حديثا وأعظمهم أمانة وأبعدهم عن الفحش والأخلاق التي تدنس الرجال، حتى كان أفضل قومه مروءة وأكرمهم مخالطة وخيرهم جوارا وأعظمهم حلما، فلذا سموه الأمين. ثم أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهو ابن 40 سنة.
To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan nan sai ammansa shine Abu Talib ya raine shi da wasiya daga kakansa shine Abdul Muttalibi. Ya ɗauki nauyin rainansa, ya kyautata kuma rainansa, kuma Abu Talib ya so shi soyayya mai tsanani, har ma ya kasance baya bacci sai da shi, kuma baya fita sai tare da shi. Ya kasance a wajensa kamar wani abin dogarawa da ka gan shi za ka gan shi kamar sandarsa ce, ana buga misali da shi saboda kasancewarsa tare da shi kullum. Sannan kuma ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallama tun a wannan lokacin mai nisantar wargi ne da wasa, shi baya wasa. Ya kasance idan an lokacin cin abinci ya zo, ya'ya yara suka zo suka gewaya ana cin abinci, shi baya damuwa da zuwa cin abinci, yana nisanta daga barin wajen abinci, domin shi mai wadata ne da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake arzuta shi da shi.
Duk sanda yara za su cin abinci shi baya damuwa, baya ci, tun yana ɗan yaro a wajen babbansa ɗin. Ya kasance sallallahu alaihi wasallama mafi kyan jama'arsa kyakkyawan ɗabi'a, mafi gaskiyarsu zance, wa zama amanata, mafi gaskiyarsu girmansu amana, wa abuduhum an rufushi, kuma mafi nisanta su daga wurin alfasha, bai taɓa yi ba. Wal akhlaqu allati tudannisu rijala, abin da ɗabi'o'i da suke dattantar da mutane mazaje su ɓata mutuncinsu, annabi yana nisantar wannan. Kai ya kasance mafificin mutanensa gaba ɗaya mutunci, mafi girman su iya mu'amala da muhalada, mafificinsu daɗin maƙotaka, mafi girman su juriya da haƙuri. Kai saboda amanarsa da kyawawan halayensa ma mutanen suka yi masa laƙabi da al'amin, amintacce. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi zuwa halitta talikai baki ɗaya, halin kasancewarsa yana mai rahama ga talikai. Yana da shekara 40 shi ne sannan aka aiko shi, shekara 40 da 'yan watanni, wata 6 haka kuma da 'yan kwanuka, kwanuka 8 da 'yan awoyi muka aiko manzon Allah.
ومكث بمكة بعد ذلك 13 سنة يدعو الناس إلى عبادة الله تعالى، إلى أن أتاه الإذن بالهجرة إلى المدينة المنورة 10 سنين يدعو الناس إلى التوحيد الصادق الحكيم.
Na'am.
فانتشر الإسلام انتشارا كثيرا، وكثرت الأصنام وقهرت الكفرة والمشركون، ولم يزل داعيا إلى الله إلى أن نزل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ya zauna a Makka kuma yana kiran mutane zuwa Allah da ana su bautar wani Allah shekara 13, har zuwa lokacin da musiba ta kai musiba, suka tashi halaka shi, Allah ya masa izini da hijira zuwa Madina. Ya zauna a Madina shekara 10 yana kiran mutane zuwa kaɗai ta Allah da ibadar Allah. Sannan kuma addinin musulunci ya yaɗu yaɗo mai yawa a gabansa yana nan, aka kakkarya gumaka, aka rinjayar da kafirai da mushrikai, duk suka yi taushi, wasu suka bi. Bai gushe ba alaihi salatu wassalam yana ta kira zuwa Allah har zuwa lokacin da aya ta sauka. Allah ya ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau dai na cika addini gare ku ya Muhammad sallallahu, na kuma ciccika ni'imomina a gare ku, kuma na yarda a gare ku addinin musulunci shine addini. Wannan shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da'awa da kira kuma abin ya fara zuwa ƙarshe kenan, komai ya cika.
وتوفي صلى الله عليه وسلم ابن بالمدينة المنورة وهو ابن 63 سنة، بعد أن ترك لنا قرآنا عظيما لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Amin. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya amsa kiran Ubangiji, tufiya kenan. Allah ya kiransa ya zuwa rahama ya amsa. Aka kuma binne shi a inda ya yi wafati a Madina, a nan ɗakin Sayyida Aisha. Inda ya yi wafatin a nan aka binne shi, ko matsawa da shi ba a yi ba, nan aka binne shi a Madinatul Munawwara. Yana da shekara 63, ko minti ko sakan bai ƙara ba, 63 daidai cif cif. Lokacin fitowarsa daga duniya a zahiri lokacin ne da ya zo ya cika, sannan ya koma. Bayan ya bar mana ƙur'ani mai girma, abin da ya bar mana muka gada kenan. Ƙur'ani wanda ɓarna baya zuwa gaba gare shi ko bayansa, wannan yake abin saukarwa daga Ubangiji Allah, abin yabo. Nan ne Allah tabaraka wa annabi abin da ya bar mana kenan. Shi yasa aka ce abin da ake gado a gidan annabi ilimi, alƙur'ani annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mana.
وبين لنا الشريعة المطهرة بأحاديث أعلى من الشهب وأصفى من الزلال.
Sannan ya bayyana mana shari'a, ya bayyana mana shari'a a bisa wato ainihin hadisin hadisansa waɗanda suke masu daɗi, mafi daɗi da zaƙi da zuma farar saƙa.
Mafi tsarki kuma daga ruwa wanne yake garai-garai, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
بين لنا بعض أوصاف النبي صلى الله عليه وسلم الخلقية.
To ka bayyana mana sifofin annabi kuma na halittar jikinsa, tunda mun ji tarihin sirarsa har zuwa wafati da ayyukansa a takaicen takaicewa. Na'am.
جاء.
Jawabi akan wannan.
كان صلى الله عليه وسلم ربعة إلى الطول أقرب، أزهر اللون، أي صافي البياض، عظيم الرأس، حسن الشعر، ولم يشف من رأسه ولحيته إلا 17 شعرة، واسع الجبين، أهجل العينين، أي واسع العينين مع حسن فيهما، أشتلهما، أي في بياض عينيه حمرة، أدأجهما، أي شديد سواد الحد وشديد بياض البياض، هدف الأجفان، أي كثير شعر حروف الأجفان، أقنى الأرنين، أي مرتفع الأنف، سهل الخد، أي غير مرتفع الوجنتين، واسع الفم، متفرد الأسنان، أي متميز بعضها عن بعض، تحت اللحية، أي غليظها، ومدور الوجه، يتلألأ وجهه كالقمر ليلة البدر.
Na'am. Yace ga manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin ambaton sifofinsa ya kasance mai dararriya tsayuwa, a tsayi kuma ya fi karkata zuwa tsawo ba gajarta ba, mai farin launi, mai tsantsan farin launin wanda yake abin kwamawa da jaja-jaja, mai girma babban kai, mai kyakkyawan gashi. Gashin annabi yana da ban mamaki, saboda yanzu annabi gashinsa akwai shi yana nan. Abin da zai baka mamaki da gashin na manzo Allah, in kana da shi ka ajiye shi, shi gashin shi kaɗai tsawo yake ƙara yi, yana ƙara kauri. Gashi kuma ba a jiki yake ba, kasan sai a jiki ne ko duk inda gashin annabi yake a duniya ake da shi a ajiye da gidajen tarihin nan, ƙara tsawo yake saboda darajar annabi. Allah yana so ya nuna maka yana nan rayayye ne annabi alaihi salatu wasallam. Bai yi furfura ba kuma a gashin kansa da gemanyarsa a waɗannan shekaru nasa, sai furfura da bata fice 17 ba. Mai faɗin goshi ne, ba fankace ce ba, mai tsukakken goshi ba, mai kuma faɗin ido ne tare da kyau a cikin idanuwarsa, mai kalar farin idon kalar safari ne, baƙin kuma baƙi ƙirin ne, kuma mai kora-kora a ciki, da ɗan jijiyoyi jaji-jaji a cikin farin a madara-madara, mai kewayayyen ido mai kyau mai haske, sannan kuma mai wato madaidaitan labba da gashi kuma akan leɓensa, mai yawan gashi akan wato ainihin gefen idanuwarsa ɗin, kuma mai zarkaɗe ɗan hanci, mai kuma sandin kudu kuki, ba mai tudun kumatu ba, ba mai lokon kumatu ba kamar yadda muka faɗa, mai yalwataccen baki ba mai fankacecen baki ba, ba mai zukakken baki ba, mai ɗaiɗaikun haƙora sun rarrabu suna ɗaiɗai, ba wani haƙori da ya jingina da wani, kuma mai gashi na gemu mai kauri, ba sarasaran gashi ba ne da manzan Allah a gemanyarsa. Gashin annabi mai kauri ne, mai fuska gewayayya, ba doguwa ba shuɗaka, ba kuma mai faɗi kamar faifai ba, a gewayayyen fuska ce. Fuskar annabi tana wal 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 da haske kamar wata wato cikakke mai haske, sallallahu alaihi wasallam. Wuyansa mai kyalli ne kamar wato tsarkakakken azurfa fari, yana walwal, akwai kuma wato motsawa da haske.